Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والدية
fil aqali. Ana biyan diya cikakkiya in ka taba kada ke mutum hankalinsa ya gushe, to sai ka biya diya cikakkiya kamila za a biya.
أو السمع.
Ko kuma kada ki mutum ya daina ji, baya ji kwata kwata, shi ma sai an biya diya kamila.
أو البصر.
Ko kuma kada ki mutum idan yana nan amma ganin ne baya yi, baya ganin, shi ma sai an biya diya cikakkiya.
أو النطق.
Ko kuma baya fita, baya fita harafi, shine nudiki kenan, ba harafin da zai fita da in ya magana ba jin wani harfa na a bakinsa, sai ka biya diya cikakkiya.
أو الصوت.
Ko kuma baya jin nishin sa, shi ba shi sa aka ce can da aka ce nudiki a ji harfa, wannan kuma a ji ko nishi ko gurnani ba za a iya ji ba, nasa ba zai ba, ba abin da za a iya ji, to shi ma sai an biya diya kamila.
أو الذوق.
Ko kuma yana dana baya jin zaki da kada ke shi sai dai jin zaki da daci, shi ma sai an biya diya kamila.
أو قوة الجماع.
Ko kuma ba zai iya saduwa da iyalinsa ba, da ƙarfin jima'i, shi ma kada ke da kada ke, shi ma sai an biya diya kamila.
أو نسله.
Ko sandan zakarin ka yanke masa, shi ma sai diya kamila.
أو تجزيمه.
Ko kuma wani abu ka sa masa a jikinsa sai ya samu jazan mai yanyanke jiki, kuturta mai yanyanke jiki ta same shi, shi ma sai an biya diya kamila.
أو تبريسه.
Ko kuma ka sa masa kuturta mai kukumbura jiki, ita kuma shi ma an aka yi masa haka sai an biya diya cikakkiya, diya kamila.
أو تسويده.
Ko kuma a'a, wani abu ka sa shi fari ne da ka bashi isha sai ya koma baki kirin, shi ma sai an biya diya kamila mala.
أو قيامه.
Wa julusihi.
وجلوسه.
Ko kuma kai masa abu sai zan ba zai iya tsaya ba, ba zai iya zama ba, sai dai zama rigingine, shi ma sai an biya diya kamila. Amma idan zai iya tsayawa, to wasu malamai sun ce shi ma sai ba zai iya tsayawa ba ne, amma zai iya zama, amma ba zai tsaya ba, sai an biya diya kamila, an ji wasu malaman. Amma idan zama ne kawai baya iya yi, wannan sai dai kawai hukuma, ba za a ce a biya wannan diya ba. An gane? Amma da tsayawa da zama ba zai iya ba, sai dai rigingine, diya kamila, wannan ba wani saɓani. Ko kuma tsaye ne ba zai tsaya ba, to wasu malamai sun ce a biya diya kamila, wasu kuma suka ce a abin da hukuma ta ga ya dace.
أو الأذنين.
Ko kuma kunnuwan ne aka yanke masa, shi ma sai diya kamila.
أو الشواء.
Ko fata kai ka cire mutum, sai an biya diya kamila.
أو العينين.
To kaga shi sa can wancan da aka ce shi sa aka ce wancan garin idan yana nan, wannan ko idan aka kwakule sai an biya diya kamila guda biyun.
أو عين الأعور.
Lissunnati, ko kuma idan mai ido ɗaya saboda sunna da Sayyidina Umaru da Sayyidina Usmanu da Sayyidina Aliyu da Abdullahi bin Abbas, duk waɗannan haka suka yi wannan hukuncin cewa idan ka cire mai ido ɗaya ido ɗaya sai an biya diya kamila. Ka gane? Idan sa ɗaya ne sai ka cire masa shi, to sai an biya diya kamila, domin ɗayan a matsayin biyu yake.
بخلاف كل زوج.
Wanda yanzu kan kana hannu biyu ne da kai, sai hannu ɗaya ne da kai, sai zo cire maka shi, to rabin hannu zai biya. Kafa ɗaya ce da kai, sai cire maka kafa ɗaya, kuɗin kafa ɗaya zai biya. Kunne biyu ne da kai, cire maka kunne ɗaya, kuɗin kunne ɗaya zai biya. Aka ce ah, to me yasa shi ido aka ce an cire guda ɗaya, in kana guda ɗaya sai a ce sai an biya kuɗin guda biyu, amma da hannu da kafa da kunne kowanne in guda ɗaya da shi aka biya? Aka ce abin da yasa shi ido ƙwaya ɗaya abin da biyu zai sai ɗan yayi, amma hannu ɗaya ba zai abin da biyu zai ba, kafa ɗaya ba ta yi abin da biyu za ta yi ba. Shi yasa aka ce shi wannan in kai a rabi yake, amma shi ko ido sai yayi abin da biyu zai yi. Shi yasa aka ce shi diya za haka sai na Umar yayi, haka Usman yayi, haka sai na Ali, haka Nabi Abbas yayi.
فإن في أحدهما نصفه.
Kaji ba shine inda abu guda biyu ne ba ido ba, in kina mutum yana guda ɗaya ka cire masa guda ɗaya, to rabin diya zaka biya. Kamar hannu ɗaya ne da shi, ka cire hannu ɗayan ya koma bai da hannu, to diya ɗaya, rabin diya zaka biya.
وفي اليدين.
To in hannaye biyu ne ka cire mutum gaba ɗaya, sai diya kamila. Ko ka cire masa kafa guda biyu, sai diya kamila, daga kafa wancan wajen sangalalin ko wajen gwiwa ko wajen cinya ko idan ka yanke, sai diya kamila.
والرجلين. ومارن الأنف.
Ko ka yanke masa zozan hanci, shi ma sai diya kamila. Ko ka yanke masa kan azzakarinsa, shi ma sai diya kamila.
والحشفة. وفي بعضهما بحسابها منهما.
Ma minhuma. Ko ba'alin hanci, ba zozan hanci ka yanke baki ɗaya ba, ba kan zakarin ka yanke baki ɗaya ba'ali ka yanka, to sai a duba nawa ne ragowar akan hancin, nawa ne ragowar akan zakarin, ba zakarin baki ɗaya ba. Ayan gane? Domin shi kan zakarin shi ne aka ce a ba da diya kamila, zozan hanci aka ce a ba da diya kamila. To sai ka yanke ba'alin azzakarin, ba'alin kan ko ba'alin, to sai a ce a ragowar kan saura na saura me? In aka rabi ka yanke, sai a ce to ka biya rabin rabi. Ka gane? Ba duba ba sanda za a duba ba kuma. Haka nan hancin, ba duk hancin za a duba ba, a'a, zozan hancin da ka yanke wani abu a cikin a zozan hancin saura nawa? Ka gane?
لا من أصله.
Kaji, ba asalin za a duba ba. Yawwa, abin da ya saura a kan Abin na hanci na azzakarin, abin da saura a zozan hanci shi za a duba abin da ya ragu.
وفي الأنثيين مطلقا.
Sai mutum rotse aka yi ko zare su aka yi ko me aka yi musu, shi ma in kai yanke mutum sai diya kamila.
وفي ذكر الإنين قولان.
Ko inni ne ban karin zakari alazi la ta ma hul jima'u ka yanke masa, to shi ma diya za a biya kamila ko hukuma ce za ta yi hukunci ta abin da ta ga ya dace a ce a biya.
وفي شفري المرأة.
Shi ma a cikin dumbarin farjin mace ka yanke shi ma ka yanke sai an biya diya kamila, amma sai kashin farjin kashin ya fito na farjin, shi ma sai an biya diya kamila.
إن بدا العظم. وفي ثدييها.
Shi ma sai diya kamila.
أو حملتيهما.
Ko kan nonon ka yanke amma shi aka ce ai nonon ya ɓaci yanzu ba ta iya shayarwa saboda ka yanke kan, to sai an biya diya kamila.
إن بطل اللبن. واستوني بصغيرة.
To idan karamar yarinya ce aka yanke mata kan nono, sai a ce a saurara a gani in ta girma nonon za ta iya shayarwa ko ba ta iya ba. In ga ba ta iya shayarwa sai an biya diya kamila. In kuma ga za ta iya shayarwa sai a ce to a biya abin da ya tawaya.
وسن الصغير الذي لم يصغر للإياس.
To shi kuma haƙorin yaro ana biyan diya sai lokacin da aka yanke ƙauna ba zai fito ba. In aka ce yaron nan daga ganin haƙorin tun da ya ce ba alama zai fito, to a lokacin sai a biya diyarsa.
قال قاوج.
Wanda aka yi da haka in sa kai ma za a yi, ba za a saka ba sai an kai haddin cewa an yanke ƙauna ba zai fito ba. To in ka ce za ka saka, sai a ce to saka karama kai abin da ya maka. In an yi da gangan kenan, wancan kuma an yi da kure, shi ne za a biya diya.
وإلا.
Idan ya ki fitowa
انتظر سنة.
sai a saurara shekara. Ashe wannan karatun abin da ya nuna mana, idan aka yanke ƙauna ba a shekara ba sai a shekara. In aka shekara ba a yanke ƙauna ba sai a yanke ƙauna. Abin da muka fahimta kenan.
وسقط إن عادت.
To da biyar da kisasin ka ji ko an ka san an ce da gangan ne biya za a yi kisasi, idan da kuskure ne biya za a biya. To sai aka ce an saurara, ba an ce yaron a saurara da kafin a yanke ƙauna ko kuma shekara, sai yaron ya mutu. Ko wai sai aka yi sai hakurin ya fito kai wasu ka dame.
وسقط
Sai hakurin ya fito.
إن عادت.
To yanzu ba sakayyar ba biyar biyar, tunda hakurin ya riga ya fito, sai dai kawai a ce ai maka ladabi abin da kai masa.
وورث إن مات.
To idan mutuwa yi kuma yanzu an ce ana sauraron wannan, sai kuma aka ce ayan ya mutu, to sai a ce magadansa su gaji inda aka ce a biya diya su karɓi diya, inda aka ce a kisasi su gaji kisasin magadansa. Ai guda biyu muka faɗa nan ko, akwai inda za a kisasi, akwai inda za a diya. To sai magadan su ce sun gaji kowanne. In kisasi ne su ce suna son a kisasi, in diya ce su ce a biya su diya.
وفي أود سن أصغر بحسابها.
Kuma ai daman da aka cire maka haƙuri, ai mun aje hakurin, sai hakurin ya fito, amma sai fito dan ƙarami bai kai girman na da ba. Sai a kira a duba a gani a ce to yaya aka ce to ai wannan rabin wancan ne, sai a ce to a biya rabin rabin. Ai ba za ku ba cuta kowa.
وجرب الأقل بالحلوات.
Bil halawa. Idan mutum an ce an daki mutum hankalin sai ya tafi ko, to ya za a gane ba idan hankali? Aka ce yanda ake a tunda a lokacin ba likita, sai a sa shi a ɗaki a fili inda ba a ganin sa, a rufe ƙofa, a samu taga ana leƙawa. In dai mahaukaci, in dai yana ciki yana haka, sai kaga yana haka shi kadai yana dan buge buge, to da kaga sai a ce wannan ya tafi, da za ga yana wanke banke shi kadai.
والسمع.
Shi kuma ji abin da ake yi inda za a ce idan an dake an ce baya ji.
بأن يساها من أماكن مختلفة.
Sai a ce a yi kururuwa daga wuri masa saka yadda za a yi, tunda kamar da ka san dawa tunda ba likita, sai a ce to a bare da nan kudu, wane ya kaji ce ya ji, wane ya kaji, har an jira ce ba ji ba, sai a yi alama. Sai a koma nan kuma yamma, wane ana kiransa a ce shi ma bai ji ba, sai a alama. Sai a koma nan shi ma a yi alama, sai a koma nan a yi don duk ai sai a auna nisan wurin, sai a ganin taku 30 nan ma 30 nan 30 nan 30. To an sai a ce to wannan mun ji kenan a wannan malajin, to a buɗe mai jin naka kuma.
مع
Shi kuma sai a ci sai a kira wani a ja a alama a yi nan a yi nan a yi nan, sai aka ga mai jin ya yi taku 60, mara jin taku 30, sai a ce ashe rabin jin ne kenan ya tafi, sai a ce to a biya shi rabin ji. Ya ce da haka ake aunawa, ba sai a ce tunda ba likita. Ya ce tunda ba likita sai haka za a gane.
نعم. مع سد صحيحة.
Shi ne wai in an ce a toshe lafiyayyar a buɗe a kira shi da malaji inda aka yi alama, in an gama kuma sai a yi duk sai an yi ku a gaba da yamma kudu da arewa, sannan kuma a yi haka, sannan kuma a buɗe mai lafiyayyen shi ma a ji.
ونسب لسمعه الآخر.
To shine sai a dangana ga jin nasa mai jin, a ce to kaga mara jin taku 30, mai jin taku 60, sai a ce kaga rabi da rabi, rabi kenan ya tawaya. Sai aka ce ai duk kunnuwan biyu ne suka sa suka tabo, to shikenan an auna nasa duk kunnuwan an auna taku, sai a ɗauko kuma sai a samu wani mutum Gashi nan.
وإلا. نعم. فسمع وسط.
An sa akwai mutum mai ji kamar maciji. To ba irin wannan za a samu ba. Sai a samu matsakaicin ji, a ce to shi a auna da kunnensa, sai a taka a ga shi na daga ina ya daina ji, sai a ga taku nawa ne na wannan shi wanda aka daka, tun da duk kunno biyu ne. Sannan shi kuma sai a matsakaicin ji, shi kuma a ga daga ina zai daina ji, sai a auna nasa da wannan a gani.
Allah saka.
وله نسبته إن حلف.
To wanda shi kunnensa ɗaya yana ji, ɗaya baya ji, abinda aka auna da mai jin da mara ji sai a auna shi, za a bashi gwargwado. Ko kuma wanda duk biyun ne ba sa ji, sai a auna da wannan yake matsakaicin jin nan, gwargwado za a auna a biya shi abinda, amma ba sai ya rantse ba. Da yake ɗin nan baya ji ɗin nan, gashi nan kuma gashi nan ma wata
ولم يهتلب قوله.
Da aka yi nan kudu taku 30, aka yi nan taku 30, aka yi nan taku 30, aka yi gaba taku 30, da ce daga nan ya daina ji, to sai a ci to rantse. Amma da aka yi nan taku 30, da aka yi nan sai da aka yi taku 40, nan kuma aka yi 50. Kaga ashe nan ƙarya yi, ashe nan dikin wayayi. Ya ji ƙarya yake yana ji ko? Sai mu ce ashe kana ji kai shiru. Kai bana dikimo. Sai a ci to gashi nan fadar.
وإلا.
Da aka samu saɓani, aka nan 30, nan 40, nan 50.
بهدر.
A sai a ce ba abu zai ci ƙarya yake yana ji.
Na'am. Allah saka.
والبصر.
To shi wannan fa ka gani ji kenan. To gani ma.
بإغلاق الصحيحة كذلك.
Da aka yi na jin haka za a kulle a daga, kana gani eh, kana gani, ai dama, ai hagu, ai gaba, ai yamma. Kuma sai ai kuma a buɗe lafiyayye shi ma. In ba duk ne kuma shi ma a samu matsakaicin gani, shi ma a auna da shi.
والشم برائحة حادة.
To shi kuma kanshi in ce baya jin kai, sai a samu mai ƙarfi, kana buɗe masa, in dai baya jin kai, in ina jin kai kana shaka sai yayi tari. In ko ka shaka ka ji shaka bai tari ba, sai a ce wannan baya ji. Shi ma da shi za a gwada.
والنطق.
Duk wannan muna magana ba likita ne. Yawa.
والنطق بالكلام اجتهادا.
Shi kuma wani da furici ne da ijtihadi, sai masana wanda suka iya sani, shine kamar likita, sai a ce su zo su gwana daga cikin zancensa da yake yi, kamar yaya ne ya ragu a ka'idar maganarsa, sai a ga lafazi kamar rabi ne ya ragu ko sulisi ne ya ragu, to shi za a auna.
والذوق بالمقر.
Haka na ɗanɗana kuma shi ba kawo mai ɗaci da mai a bashi, kana ɗanɗanawa da kaga ya ɓata rai sai a ci wannan ya ci. Dan zai sai inda mai ɗaci ne zai ga can fuskarsa ta canja. To da shi za ake aunawa.
وصدق مدعي ذهاب الجميع.
To wanda kuma yau ya ce baya ji gaba ɗaya ko baya gani gaba ɗaya, ko ba za mu yi auna ba. Ko misali yanzu an masa wannan kuma gashi ya kai ina asibiti a ɗaki a kwance. Haka ba za a samu inda za a auna wannan jin ba ko? Tunda a ɗaki yake. To sai ce ai shi baya ji kwata kwata, sai a ce to rantse.
بيمين.
Sai a ce rantse, ce billahi la ilaha illa huwa baya ji baki ko baya gani gaba ɗaya. Na ganin. In kuma jin ne baya yi, ya rubuta ya faɗa mana, ya mana zancen kurma.
والضعيف من عين.
To wanda yake rarrauna na ido.
ورجل.
Ko rarrauna ta kafa, amma Kamar hannu, amma sai kasa, haka Allah ya halicci abin.
ونحوهما. كغيره.
Kamar lafiyayye ne. Idan mutum ya cire maka shi, yadda zai biya lafiyayye haka zai biya wannan. Tunda haka Allah ya halicce shi, idan yana da rauni, hannun yana da rauni, kafa tana da rauni, to har tunda Allah ya halitta maka su, to in ya cire maka su, sai ya biya ka lafiyayya, kuɗin lafiyayya.
وكذا المجني عليها.
Haka na ma hannun naka ko gabar taka, sai zama cewa gabar nan tana da rauni, amma abin da sa take da rauni, wani ne ya maka laifi, kamar wani ya ji mata rauni ga hannun misali, sai ta samu cuta waya. Amma
إن لم يأخذ لها عقلا.
Da aka yi maka raunin, ba a biya ka diya wannan raunin ba, sai wani zai cire maka wannan hannun mai raunin nan, to sai ya biya dai hannu sahihi na biye. Amma inda aka yi raunin an ya karɓi wani abu, to yanzu aka zo aka sai a duba a ce yanzu me ya saura a hannun? Nabi ne ya saura, silisi ne ya saura, misali ya saura, kuɗin wanda zaka biya. Tun ya taɓa karɓar wani abu a cikin abin da aka yi, amma da aka yi mana wannan bai karɓi komai ba, to yanzu kamar ya taɓa lafiyayye ne, ko da yake ba halitta ba Allah ne halicci haka ba, wani ne maka raunin amma ba karɓi komai ba, to a matsayin lafiyayya take gaba taka.
Saka.
وفي لسان الناطق.
A cikin harshen mai fulci ka yanke maza.
وإن لم يقطع النطق ما قد
Shi ma ka yi adabi na can. Shi ma wanda sai a biya diya kamila, ko sai a biya, sai a yake da suna, shi ma sai diya kamila. Mutum ne ina magana sai kada ke daina magana, sai an biya diya kamila.
وإن لم يقطع النطق ما قضاه.
Idan ko abin da aka yi harshen sai bai hana shi magana ba, ko hukumar to.
فحكومة.
A wannan sai hukumar ta kuma ta ga me ya dace a biya. Shi za a biya.
كلسان الأهرس.
Idan misali da ake biya, hukuma za ta ce a biya, kamar harshen bebe ka yanke, hukuma ta ce a biya kaza, ba za a ce biya za a biya ba.
واليد الشلاء.
Ko hannu mai kambale ce, dama haka Allah ya yi ta da kamtar da kambale, shi ma sai abin da hukuma ta ce a biya.
والسائد.
Ko dan ka mutum ne bai da hannun nan, Sai nan ne da sai wani zai yanka maka gundulmin nan, shi ma abin da ba za a ce a biya diya hannu ba, sai a ce shari'a ta duba me ya kamata a biya.
وآليتي المرأة.
Ko duwawu kan mace, kai hannun namiji ma aka yanke masa, shi ma sai abin da shari'a ta ce a dace, ta ga ya dace a shi za a ce a biya, ba za a ce a biya diya kamila ba.
وفي سن مضطربة جدا.
Haka na a cikin haƙori ma wacce tana rawa ƙwarai, ita ma haka, shi ma sai diya kamila. Wai shi ma sai a ce ya yake da suna yau, shi ma diya kamila za a biya.
وأسيب ذكر بعد الحشفة.
Zancen kai hukuma ne ko? Zancen hukuma sai abin da hukuma ta ce shi za a biya, ba diya kamila za a biya ba. Shine wannan silmin ɗare mata dama haƙorin tana da rauni, sai zo cire maka shi, ba ɗaya take can ba. Kuma abin da shari'a ta dace, ta ga ya dace, shi za a biya.
وأسيب ذكر بعد الحشفة.
Ko kuma sandan zakarin dama an yanke maka zakarin, sai ya zama sandan zakarin da aka yanke, shi ma sai abin da shari'a ta ce, ba za a ce a biya diya ba, sai abin da shari'a ta ga ya dace, sai alƙali shi za a biya.
وحاجب.
Ko kuma gashin fatan ido aka yanke maka, shi ma sai abin da shari'a ta ce a biya.
أو هدب.
Ko gashin gira ya yanke maka, shi ma sai abin da shari'a ta ce a biya za a biya.
وزفر.
Ko farce ne ya yanke maka amma da gangan, shi ma sai a biya abin da shari'a ta ce.
وفي القصاص.
Da kuskure kai, da kuskure ya yanke maka, sai a ce abin da shari'a ta ce, tunda da kuskure ya yanke maka, ya cire maka, sai abin da diya shari'a ta ce a biya za a biya.
وفيه القصاص.
Amma inda gangan ne sai an yi kisasi. Shi ne a dan da gangan ake wannan magana. Shi wancan da muka ce za a biya abin da hukuma ta ce, da kuskure aka yi, amma in an yi da gangan ne sai an yi kisasi.
وإفضاء.
Ko kuma mutum ne ya sada mace da mahallin bauli da mahallin ta bai saje mata, sai an biya ta wannan mahallin, ko mijinta ne kuwa in ta kai kara sai ya biya.
ولا يندرج تحت مهر.
Ba za a ce wai ai ya biya sadaki ba, sai a ce kuɗin wancan daban, kuɗin sadaki daban.
بخلاف البكارة.
Sabanin da ya kusa mata da budurci kuma ya sake ta, to wannan sai a ce tunda ya biya sadaki, kusa mata da budurci ba zai biya wani abu ba, sai dai Sai dai aka ce ai budurci da dan yatsa ya kusa mata da budurci ko bai kuma ya sake ta bai taɓe ta ba, to sai ya biya kuɗin kusan da budurcin.
إلا بأسبوع.
An gane ko?
Na'am.
Da ko ya taɓe ta, sai a ce to wannan ya shiga cikin ƙarƙashin sadaki.
Na'am.
Amma ya kusa mata da budurci da dan yatsa, ko bai taɓe ta ba kuma ya sake ta, to sai ya biya kuɗin wannan kusa da budurcin.
وفي كل أسبوع عشر.
Dan yatsa guda ɗaya ushirin diya shine raƙumi 10 za a biya.
والأمولة ثلثه.
Amura raƙumi uku da sulusi za a biya in kan ɗan yatsa ne wannan, in na wannan ɗan yatsan kenan.
إلا في الإبهام.
Sai wannan babban ɗan yatsa ka kusa da amularsa.
فنصفه.
A wannan raƙumi 5 za a biya. Shi da uke shi da.
وفي الأسبوع الزائدة القوية عشر.
Inin fara A cikin yau dan cindo dan yatsa nan da yake karuwa a nan, amma yana motsi, sai ka cire wa mutum shi wannan dan yatsa, ko da gangan ka cire, ba a kisa, dan ba shi ba a yi, ba za a ce za a yi kisasi ba, tunda ba ai kai baka da shi, ba za a ce a cire maka wannan dan yatsan ba.
إن انفردت.
To shi wannan dan yatsa in ka cire raƙumi 10 ne, in ka hada da dan cindo da dan wannan dan yatsa, ka hada su biyu ka cire, shi ma raƙumi 10.
وفي كل سن خمس.
Ka ce wai eh, haka yana ce da ce haka.
وفي كل سن خمس.
To duk haƙori in ka cire mutum sai an ba da raƙumi 5.
وإن سوداء.
Ko da ce ko haƙorin baƙi ne ka cire mutum, sai an biya raƙumi 5.
بقلع أو سداد.
Cirewa kai? Ko kuma a'a, haƙorin nasa fari ne ka sa yayi baki, kada ka sa masa wani abu yayi baki, sai ka biya diya raƙumi 5.
أو بهما.
Kada ke shi ba haƙorin yayi baki kuma sai ya waɗi.
أو به
Ba a duka a aiki ɗaya yayi bakin kuma ya faɗi ba, inda kada ke shi yayi baki kuma kada ke shi yayi haka ba, wannan aiki bi kenan, ya biya raƙumi 5 biyar gida biyu.
أو بهمرة.
Ko kuma haƙorin ya sai yayi ja.
أو بسفرة.
Ko haƙorin yayi baki, amma sharadin wannan Kasawaji.
إن كان عرفا. كالزواج.
Al'ada aka ce in haƙuri ya irin wannan ya zama ɓatacce, kamar inda in ya bakin yake zama ɓatacce, to da ya fatsin nan ko ya farin nan ya zama ɓatacce, kamar inda in ya baki yake ce haƙuri ya baci, to shi ma idan ya yi haka sai ya biya kuɗi, sai an ba da raƙumi 5.
أو اضطرابها جدا.
Ko kuma a'a, da yadda ke ga haƙurin yana rawa, haƙurin yana rawa ƙwarai da gaske, shi ma sai ya ba da raƙumi 5.
وإن ثبت لكبير قبل أخذ أقلها أخذه كالجراحة الأربع.
Kana ji ko? Yau Kana ji ko?
ثبتت.
Mutum ne yau yake da suna haƙurin ka yana rawa, ba an ce a ba da raƙumi 5 ba? Ƙarya yake kuci ya ce a je a gaba ka raƙumi 5, kafin ka karɓa din yana ƙoƙarin haɗa raƙuman, sai haƙurin ya tsaya ya daina rawa, a haza ha ya karɓi ya samala.
كالجراحة الأربع.
Kamar jihohin nan, kamar da ama da munakila da ja'iha ko da damiga da muka faɗa a can baya ɗin nan guda hudun nan. To sai ya maka su, sai alƙali ya ce a je a biya diya, kafin a haɗa kuɗin sai suka warke, shi ma a haza ha ya karɓi diya samala.
ورد في أود البصر.
To idan mutum ya waye da ke kare da gani, aka ce biya diya kamila, ka ba da raƙumi 100, sannan sai mutum ya ce a Kai kun ga na ido na ya buɗe. Idan da raƙuma. Sai ya dawo da su a karɓa kaya wai ce.
Wa quwwatil jima'i.
Ko mutum ne ya ce aka yi dake kada ke shi baya jima'i, aka biya shi diya kamila, sai yana nan sai ji azakar ya kai, sai ya da diya malam idan mana da raƙuman mu.
Wa manfa'atil labani.
Ko mace ce aka dake ta nonon ta yi daina, ta daina iya ba da shayarwa, sai ran ta ji ya dawo za ta iya shayarwa, ta dawo da diya da ta karɓa.
Wa fil uzni in sabatat tawilan.
Amma kunne yanzu shikenan sai aka cire maka aka biya diya kamila, sai aka zo aka mai da shi ya tsaya kuma ya zauna, to shi ma za a dawo da diya ko ba za a dawo da diya ba? Ana tawila ne.
Wa ta'addadat ad-diyatu bi ta'addudiha.
Diya ta ke da duka in matsayin laifi yake da duka, mutum ya dake ka, kana ji ko, da ya dake ka hankalin ka ya tafi, mutum da ka ya cire maka hannu, da ya cire maka hannu sai kuma kawo ka ce. To sai ya biya diya cire hannu kuma ya biya diyan hauka, diya biyu kenan zai biya. Dace sai ya biya diya biyu, nan cire hannu rabin diya, kusan da hankali diya kamila.
Illa al-manfa'ata bi mahalliha.
Sai dai man ba da malin da wannan diya ɗaya ce, mutum ne cire ba kunne sai ka je da shi, ai an ce mun cire kunne diya da za a ba da diya ko in an daina ji za a diya, to sai da ya cire kunnen sai ka daina ji, to diya ɗaya ce.
Saka. Wasawat al-mar'atu ar-rajula lislis diyati. Ba ku ba wannan ayya ka saba hidima.
Darasi ne.
Eh, ƙwarai kuwa.
Tudu da kwari.
Na'am.
Madabo da sarga.
Na'am.
Haka shi ke tudu da kwari. Eh.
بالجر وتنوي والنداء الومصلة للاسم تمييز حصل بتا فعلتا واتل ويفعلي ونون قبل النبيل ينجلي سواهما.
To yawo ne kaje.
تمييز إيه؟
Eh to. Ina jira. Nan gwage ni ko? Kace nan gwage ni ba na wani karatu ba. Yawa.
Duk sun haɗu kenan.
Da wane ne?
Alfiya. Tamyizun.
Ismi. Mai gane suna ya tabbata bil jarri.
hasala Lil ismi bil jarri.
Ya tabbata suna bil jarri. Me ake gane suna? Suna ana gane shi in an masa jarra. Duk inda ga an jarra, ko ka san abu ko baka sani ba, suna ne. Baya wa fi'ili, baya wa harfi. To shi ita jarra kala uku ce. Akwai jarra ta harafi. Akwai jarra ta ilafa. Akwai jarra ta tarbiya. Jarra ta harafi kamar bismi. Ta ilafa ismillahi. Ismu karawa ya cikin lahi. Ta tarbiya Allah din kuma. Bismillah kace ar-rahman da kai. Ar-rahman yanzu ar-rahman ai kai masa jarra ya kan tafiya. Saboda ka da shi akan Allahu ɗin nan ko? Ba ta yi suna ismu jarra. Ismu an masa jarra an wa illahi tabo alama Allah a cikin sa. Aka yi Allahu jarra. Shi kuma ar-rahman an masa jarra saboda na'atin Allah, na'atin ar-rahman an masa jarra saboda na'atin Allahu ne.
Na'am.
Kaga duk ukun ya shigo ciki kenan.
Wa tanwini.
To haka kuma tanwini.
To.
Shi ma ana gane suna tanwini. Shi tanwini kala kala ne. Akwai tanwini na tamkini. Akwai tanwini na tankiri. Akwai tanwini na muqabala. Akwai tanwini na iwali an harfin. Akwai iwali an ismin. Akwai iwali an jumlatin. Akwai tanwini tarannumi. Akwai tanwini liqa'i. Duk tanwinai ne waɗannan. An gane ko? Tanwini tamkini shine wanda ake wa abun nan yake so ake wa harafi, ake wa suna. Ja'a zaidu. Ja'a zaidu. Kaga ai sunan ai masa da tamkini, tanwini tamkini kenan.
No.
To wannan ba ai wa fi'ili, ba ai wa harafi. Sai suna. Shi ne tanwini tamkini kenan. To akwai tanwini kuma na iwali an harfin.
No.
Wai abin tanwini muqabalati.
No.
Kamar musulmina. Ai da nuni ko? To mata sai kace muslimatin. To tanwinin da kai dan yi muqabala da nunin musulmi, saboda a musulmi akwai nuni. To amma wannan tunda babu, amma sai ka faɗa dan ajin shi ma akwai nunin yayi ya muqabala da wancan nunin. Shi ne tanwini na muqabala kenan. Muslimatin. Ai an ji nunin a baki ko? Ai muqabala da wancan nunin musulmi na. To shi ne dalili kenan. Shi ne akwai tanwini tankiri.
Na'am.
Shi kuma tanwini tankiri wato abu ne wato in kamar martu bisi ba wai.
To in kace da Sibawaihi, imamul fanni kenan, shugaban yan nahawu. Amma sai kace wa Sibawaihi in ahara. To wani Sibawaihi daban na kira da wanda ba san shi ba. To shi da tamini ne na kira ne, wani Sibawaihi ne wanda ba mu san shi ba. Amma shi imamul fanni na shugaban yan nahawu sai da kace Sibawaihi ba za ka yi masa tamini ba. Amma kai tamini sai a ce na kira ne, wani ne wanda ba mu san shi ba. Shi ne tamini tankiri kenan. An gane ko?
Na'am.
Akwai tamini kuma an harfe.
Muqabalati. Na'am.
Kamar a ce jawari.
Na'am.
Kace jawarin. Gawashi kace gawashin. To duk wannan ai tanwinin iwarin wani harafin yancan da aka shafe, ai shi tanwinin shine musanyan wannan abin da aka shafe. Ka gane ko?
Na'am.
Nace wannan tanwinin shine iwarin harafin nan na ya da aka shafe da jawari kace jawarin.
Na'am. Na'am.
Gawashi kace gawashin.
Na'am.
Ka shafe wannan yara ko?
Na'am.
To wannan tanwinin shine iwalinta.
Na'am.
Akwai tanwinin iwali an ismin.
Na'am.
Kamar kullun insani ya mutu, sai kace kullun ya mutu. To ai nunin nan shine maimakon insan da ka shafe ɗin nan ne. Kullu insani ya mutu ne, sai kace kullun ya mutu. Sai tanwinin iwali an ismin. Akwai iwali an jumlatin. Da ya ce wa antum hina hizbalagatu ruhul quba tanzuruna, sai kace wa antum hina izin tanzuruna, ka shafe hizbalagatu ruhul quba. To wannan tanwinin iwali ne ga wacce jumla da aka shafe, shine tanwinin iwali an jumlatin. An ji ko?
No.
Sai kuma tanwini na tarannumi.
Na'am.
Shi tanwini tarannumi tanwini ne yake shi yana shiga cikin fi'ili.
Na'am.
Yana shiga cikin suna mai alifi da lami. Ka gane ko? Domin ka'idar tanwini da muke faɗa baya shiga cikin alifi da lami. To amma shi tanwini tarannumi yana shiga ciki, dan haka ake sa masa nuni a rubuce ma. Don wannan duk tanwinin ba a sa masa nuni. Amma shi wannan saboda ya shigo cikin ya saba ka'idar can a saba mai alifi da lami kuma a saba fi'ili, sai a sa masa nunin a rubuce. Wanda ke cewa qila law ma'azila wal itaban wa quli in asabtu laqad asaban. To wal itaban kaga ka sa alifi da lami kuma kace itaban. Asaban fi'ili ne. Kasa to shi sai a sa masa nuni a rubuta dan ya saba da ka'idar tanwini wanda ake yin sa ba a sa wa fi'ili, ba a sa mai alifi da lami. Amma ga tanwinin an ji shi, shi sai a rubuta shi. Eh, tanwini kala ne kenan. Tanwinin gali kuma shi kuma ana sa wa kafiya muqayyada daurariya. Sai ka sa mata kamar da yake cewa qa'im a hawil mutarak, sai ka ce mutarakan. Daurariya ce sai ka ce mutarakan. To shi ma duk za mu zo da su dai a shirin na cikin wannan. To sai ka sa mata kai mata tanwini, to tanwini shi ne ake da tanwinin gali kenan. To gashi zai ga maka.
Wanni da'i.
Duk abin da aka kira shi aka ce ya wane, to suna ne, ba a kiran fi'ili, ba a kiran harafi.
Wa al.
To in ka sa alifi da lami ko ka san fasara ko baka sani ba, in an ce al kaza, al kitabu, al kaza, to wannan abin da aka faɗa bayan Allah suna ne, ba a sa fi'ili, ba a sa harafi.
Wa musnadin.
Kuma jingina ai ba a jingina wa fi'ili, ba a jingina wa harafi, sai dai suna. Zaidun a ce qa'imun, ai qiyamun an dangana wa zaidu ko? To ba za a jingina wa fi'ili ba, ba za a jingina harafi ba, sai dai a jingina wa suna. In duk inda kaji an jingina aiki to suna ne.
ذكر المصنف رحمه الله تعالى في هذا البيت علامات الاسم.
To musannif ya ambaci alamun suna a wannan baitin.
وعلامة ina wajen فمنها الجر.
Akwai jarra tana da ciki.
وهو وهو يشمل الجر بالحرف والإضافة والتبعية.
Jarra nan ba. Ya tara jarra da harafi jarra ta ilafa jarra ta tabi'iyya.
ناو مررت بغلام زيد الفاللي.
Kaga ya shigo da waɗannan guda uku. Zaidu gulamu amma ziyara da ba Zaidu amma ziyara da ilafa, alfali amma ziyara akan tabi'iyya.
فالغلام مجرور بالحرف.
Gulamun nan Ban nan.
وزيد مجرور بالإضافة.
Zaidu kuma Gulamu da karaba shi.
والفاضل مجرور بالتبعية.
Alfali kuma Akan tabi'iyya ka zama da
وهو أشمل من قول غيره.
Shine ya fi wannan ya fi tarowa da faɗin wanda ya ce bi halfin To suna ana son da harafin jarra, domin ka ce da harafin jarra banda wanda aka yi da ilafa, banda wanda aka yi da tabi'iyya.
بحرف الجر. لأن هذا لا يتناول الجر بالإضافة.
Kace wai har kace ana son da harafin jarra baya mai ilafa ba zai shigo ciki ba.
ولا الجر بالتبعية.
Jarra tabi'iyya ba zai shigo ciki ba.
ومنها التنوين.
To akwai ana sanin suna mara tanwini.
Shi ba da ce zai. Alhamdulillah. Ko? Eh? Uqudu. Muqaddamatun.
Muqaddama kenan ko muqaddamatu ko muqaddimatu ko na kawai kai ne.
Na'am.
يوصف بالفصاحة المركب ومفرد ومنشئ مرتب وغير ثاني يصف بالبلاغة، ومثله في ذلك البراءة. يوصف بالفصاحة المركب.
Saboda baraka yi da fasaha, in an ce baraka yi wato kalamu kenan. Ana so za a ce kalamun fasihu.
ومفرد
Ana ce mutakallimun fasihu.
ومنشئ.
A ce kalmatu fasihatu ko mun shi a ce mutakallimun fasihun. Ka ji duk gudun nan ka ce mun tasu da fasaha.
مرتب.
Kalamun fasihun, kalimatun fasihatu, mutakallimun fasihun. Ba uku kenan ba? To duk wanda ka saboda da fasaha.
وغير ثاني.
To wannan banda na biyu, abu uku muka faɗa a nan wurin. Da murakabi da mufradi da munshi'u. To banda mufradin.
سيبو
Daga murakabi sai mun shi ko?
سيبو بالبلاغة.
Ka so da balaga. Ka ce kalamun baligun, ka ce mutakallimun baligun, amma ba ka ce kalimatu baligatun ba. Babu wannan, babu kalma baliga. Sai dai kalamun baligun ko mutakallimun baligun.
ومثلها في ذلك البراءة.
Haka na bara'atu ma ka ce kalamun bari'un, mutakallimun bari'un, amma ba ka ce kalimatun bari'atun. Shi ma ba a sabanta da wannan.
الفصاحة تكون صفة للمتكلم.
Fasaha Aya ce mutakallimun fasihu.
فيقال متكلم فصيح.
Mutakallimun ne mai fasaha, mai fasaha.
وهو المراد بقوله منشئ.
Shi munshi'un ɗin nan.
وهو اسم فاعل من الإنشاء.
Daga insha'i.
وللمفرد
Zama mufradi ma sun da fasaha.
فيقال كلمة فصيحة.
Kalma ce fasiha.
وللمركب فيقال كلام فصيح
Murakkabi ma sun tashi da azumin da guda uku nan.
وتركيب فصيح.
Ko a ce tarkibi ne fasihi.
والمركب يؤم الكلام
To murakkabi, in an ce murakkabi ya gama kalamu ya hada jumla
والجملة التي ليس بكلام.
Wanda ba kalamu bace, wanda ba ta da wato ba tana neman ƙarin bayani, domin ka san an ce kalamu zance mai ma'ana kenan. Wanda kana neman ƙarin bayani kamar kake in ja'a zaidu. Ai kaga ba kalamu ba ne, domin shi kalamu su wanda zaka ga mutum ya ce na fahimta.
كجملة الصلة والجزاء والتركيب الإضافي.
Kamar jumla ta sila. Jumla jaza'i. Ila shi ma.
كعبد الله.
Kuma Abdullahi ya shigo ciki.
وكل ذلك يوصف بالفصاحة.
Duk wannan sai da fasaha.
فلهذا أدلت إليه
Na bauɗe na kawo na koma kan wannan ƙa'ida.
عن قول التلهيس والكلام.
Da faɗin talhis da ya ce Da ya ce wai shi ce fasahatul kalami. Na bazan jaza.
لأنها لا تدخل فيه.
Ce fasahatul murakkabi. Wanda ce ni fa nace dan ce murakkabi. In ka ce kalamu, to duk waɗannan ba su shigo ciki ba. In ka ce murakkabi, to duk waɗannan sai su shigo ciki.
ولا في المفرد.
Ba ta shigo cikin mufradi shi ma.
نبه عليه السبكي.
Ya faɗa kan wannan ƙa'idar.
والبلاغة لا يوصف بها المفرد.
Balaga ba a shigo cikin mufradi da ita.
فلا يقال كلمة بليغة.
Babu wannan.
وإن وقع في كلام الجوهري ذلك
Wannan jauhari ya faɗi wannan a cikin zancensa, amma dai ko ai sai an yi tawili a ce ya tawili akan maganarsa.
فإما مؤول أو تسامح.
Ko da mana ko da kawai da kai suka yi ala gafata.
وإن
Ya ce ya yi tuntube.
وإنما نعم وإنما يوصف بها المتكلم.
Amma ana so ta mutakallimu da ita.
فيقال متكلم بليغ أو شاعر بليغ.
Ce mutakallimun baligun Sha'irin baligun, duk wanda zai yi.
والكلام فيقال كلام بارئ بليغ كي.
Ana sifanta kalamu ma. A ce kalamun baligun.
وذلك لأن البلاغة كما سيأتي
Sanan ka Za mu zo a can gaba za mu yi bayani me balaga.
مطابقة الكلام لمقتضى الحال.
Shikenan, sai dace da muka hali. In mutum yana musu ka ga masa ce ba da takidi, in baya musu ka ga masa ce ba takidi. Ba shine ake nufin dace da muka hali ba? Shine kalamu, shine abin shi ake nufi da nan.
وهي منتفية في المفرد.
Wannan a ce ta abubuwan da ba za a samu wannan ba.
وقياسه انتفاؤها أيضا.
Kiyasin sa Haka ne, an ce a cikin mufradi ma ba za a samu wanda bai da ma'ana. To ta haka ne ma ta koru ma a cikin murakkabi allazi Murakkabin bai da fa'ida, shi ma sai a ce ba za ta shiga cikin sa ba.
في المركب الذي لا يفيد. ولم ينبه عليه السبكي.
Amma wannan ka'idar da su da nake faɗakarwa akan ta ba.
والبراءة مثل البلاغة.
To bara'atu kuwa A wannan kamar balaga ce. Kuma kamar da duk abin da ke zuwa da balaga shi ake so ta yi da bara'a.
فيقال متكلم بارئ.
Ya ce Mai magana ne mai nake bari'un.
وكلام بارئ.
Kalamu ne bari'un.
ولا يقال كلمة بارئة.
Ba ce wannan kalmar ba faɗa masa ita ma haka.
وقد حدها القالي أبو بكر
Amma alƙali ya mata haddi ya mata intisar abin da ita bara'atu din ya mata haddi me bara'a abin da yayi kusa da Kusan abin da aka faɗa kan balaga shine ba shine bara'a din.
في الانتصار بما يقرب من حد البلاغة.
وأهملها الجمهور.
Amma jumhur masu sun ce mata bara'a ba su kawo maganar bara'a ba, sun ce balaga kawai ta wadatar.
وذكرها هنا
Abin da na ƙarin da faɗin ta a nan wurin Ƙari ne akan tare, babu ji a tare.
من زوائد.
Dama ya ce akwai ƙare-ƙare da ko wani yana da cikin ƙarin da nake yi.
فصاحة المفرد ألا تنفر حروفه كهو وشذرة.
Alhamdulillah, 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 ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a kusa da nesa daga nan zawiyar Shekul Kalansawi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara jaddada rahama a gare shi, ya ƙara kusanci da shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yau muna 6 ga watan Sha'ban, hijira 1447, daidai da 25 ga watan 1, miladiya 2026, a zamanmu na 202 a saukar Mukhtarul Khalil ta biyu. Yau muka saurari
jan baki daga Malam Tijani Khalifa Sani Mai
Kula. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Muka sa abin da aka karanta dalla daga Ibrahim Shehu Mai Hula, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ƙarfin ƙirji. Yau mun ji muhimman abubuwa, shine ahkamu diyati fi hawasil insani. Mun ji hukunce-hukunce wanda shari'ar musulunci ta ajiye idan aka taba ɗaya daga abubuwan mutum na riskar ilimi, su ake cewa hawasul khams, alhawasul khams. Turawa suna cewa five senses, ba don sa mun rangwame. Yawa, haka suke cewa five senses, alhawasul khams, wanda duk ya taba su ko ya rage ƙarfin su ko ya kau da su gaba ɗaya. To mun ji filla filla, dalla dalla, gaba gaba, babu abin da ba a faɗi yaya za a yi ba a cikin karatun Muktasar a nan tsoron Shehu Mai Hula. Allah ya saka da alkhairi. Karatun da sai ka gama harkar shari'a, in baka yi da gaske ba a jami'a ma ba za a bi ma filla filla waɗannan abubuwan ba. Dan karatu ne na syllabus, mun san shi. Dan haka ake dan cip cip cip. Duk mun san shi, duk da mu aka yi mun sani. Sannan mun ji ainihin hukunce-hukunce na a'da'ul insan. Can hawasul khams. Amma nan mun ji filla-filla hukunce-hukunce na gaɓoɓin ɗan adam, na fili da na ɓoye, in aka taɓa su gaba ɗaya, ko aka yi musu wata ‘yar illa, ko aka ɗan gutsire su, ko aka rage musu ƙarfi, ko waye ko waye, mun ji da na fili da na ɓoye, har in aka taɓa gurin haihuwar mutum. Ma'ana gurin haihuwa, gurin da ta nan ne za ka samu ɗa ko za ka samar da ɗa. Mun ji filla-filla don an yi mana bayani in an taɓa ainihin kan mazakuta ya za a yi, in an taɓa ainihin sandan ya za a yi, in an taɓa lunsuyai ya za a yi. Filla-filla duk in kuka shiga can cikin karatun mai zurfi. Na taɓa karanta wata magana cewa lunsayen ɗan adam guda biyu da ake cewa gulake, ai mun rangwame. An ce ɗayan su biyun nan, ɗaya sirrin da Allah ya zuba a cikinsa, in ga gashi a fuskar mutum da lunsayen sa ne. Ɗaya daga lunsayen sa ne shi ne yake fito da gashi a fuskarsa, ko gemu, ko gashin baki, ko hana ƙarya, ko saje. Ɗaya daga waɗannan lunsayen sirrin kenan. To ɗaya daga cikin lunsayen kuma, to a nan sirrin ɗa yake, a nan sirrin samar da ɗa yake. To duk in ka shiga da zurfi, duk an faɗa mana in an taɓa yaya ake hukunci.
Allah ya saka da alkhairi. Duk mun ji filla filla, babu abin da ya rage. Yanzu dai a dunkule shine Alqur'ani yake cewa da mu: walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab la'allakum tattaqun. In dai za a riƙa cewa an taɓa kunne, to shi ma wanda ya taɓa kunne, to wallahi rayuwa cikakkiya, lafiya kalau. Ba wanda zai, kowa zai shayin ya je ya taɓa abin wani. Da ana bin abin da Allah ya ce haka za a yi. Ta inda ga wannan rikice-rikicen da muke ciki na sare-sare da haure-haure da balle-balle da kashe-kashe da waye, wallahi wannan ayar aka bari da wannan karatun da muka yi yau, wallahi shi aka bari. Da gwamnatoci na ƙasa da na a can akwai girba. To duk ba shine maganin matsaloli ba. Wallahi sa gate, in za a sa gate 100, wallahi musifin da muke ciki, matakar ba a yi hukunci da littafin Allah ba, a ba magana. Allah ga wata Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Sai muna ta godiya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa mun tsinci kanmu a wani yanayi, dama annabi yayi mana nuni za a yi, yana cewa latun qadanna ural islami urwatan urwatan, da sanu za a warware igiyoyin addinin musulunci igiya ɗaya bayan ɗaya. In an warware wata igiyar, an rushe ta, sai ainihin wato mutane su wuf su kama wata, ita ma sai a bi su a wuf, sai su wuf su kama ta gaba. Farkon abin da za a yanke a hana shine alhukumu bi kitabillah, shine yin hukunci da littafin Allah. Wa akhiruhunna as-salatu, ƙarshen abin da za a ƙwace mana sallah. To me a hankali in wa wannan karatun mu ne wani muktasar fiqhu, kun ji yadda an faɗi yadda za a komo da zaman lafiya kaf. Sai Allah saka da alkhairi. In muka shiga karatun mu kuwa na Alfiyatu Ibn Malik ɓangaren nahwu, mun ji abin da ainihin aka karanta mana yau, mun ji ahkamul jarri, mun ji anwa'ut tanwini, mun ji ahkamu, an ji ainihin hukumu al tarif, mun ji ina suke shiga, ina ne ba sa shiga. To da muka zo balaga kuwa, to mun ji an yi mana bayanin ina ne fasaha take, ina ne balaga take, ina ne babu. Saboda haka muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Shi Allah ya ƙara lafiya ya ja kwana. Khalifa Allah ya ƙara lafiya ya ja kwana. Hajiya mahaifiyar shehi da sauran iyalan khalifa, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ba mu ganewa, Allah ya ba mu riƙewa. Yan uwa, kamar yadda ma Tijjani ke faɗa, a ta ɗan rugugutawa, kana ta maimaitawa, kana ta ɗan yi kowane baiti ka ɗan yi sau 300, 200, wallahi zama zai bare ma bare yan matasa matasan nan da suke da sauƙin, wallahi riƙewa za yi. Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, a biyo mu a wasu karatuka namu insha Allah domin jin wasu darussuka na gaba dan albarka Alqur'ani. Allah ya saka wa shehi da alkhairi. Akwai dan uwa Khalifa Abdulrazak, akwai yaran su da suka samu hadda Alqur'ani, yara ne yan mata. Karama nan ta Shehu Ibrahim tunda ta ƙara bayana a cikin al'ummar mu. Bal taj'alan hifza kitabikal karim ko karamati ila liqa'ikal azim. Shehul Islam Alhaji Ibrahim Inyass yayi addu'a kuma an karɓa. Ba mu ce malamin ka bai yi ba, ba mu sani ba in ma yayin an karɓa ba karɓa, mu dai Allah ya karɓi ta ce shehi. Na'am. Aw akwai saukar to rana ita ne a Masaka Primary School. Nan za a fita daga markaz ɓangaren sakandare ce? To ɓangaren sakandare Masakar dai, ƙarfe 10 na safe rana ita insha Allah, daga markaz ta Shehu Malam Lawan Alhafiz a nan gefen Arzai, a nan suka yi karatun. Malami na kenan na tarbiyya, a wajen su na yi, a wajen sa na san haƙiƙar an gane ko? Allah saka ba da alkhairi. Na'am shi.
Ɗan wani abu ya tuna min da ya zancen sha'anin doka da
Oda. Na.
Ƙasar Bagdad.
Baghdad.
Eh, an taɓa wani sarki.
Na.
Ya ka je aka yi fara cewa an da mutane da sata.
Na.
Duk da yake ya saba wa shari'a yadda ya fara yi, to amma dai da an gargajiya doka ce ta ake sai ce to a sanar da dole. Amma da shari'a. Sai ya ce aka ce iya cika wajen da sai ce a je a fita dole zuwa kama shi. Aka wasu mutum 100 na aka da aka shi su. A shigari sai aka mutum biyar. A gari ba wanda ya fito. Haka kwana 2 ba wanda, kwana 3 ba wanda, kwana 4 ba wanda. Sai ce to a faɗa duk wanda ya rufe ƙofar gidansa ya yi laifi. Ko ya bashi a buɗe. In ka rufe gidan ma kai laifi, a bar gidan ga wanda zai shiga gidan.
Subhanallah.
Kowa in ka rufe gidanka to kai ne mai laifi. Ka bar shi a buɗe ga wanda zai shiga gidan. Haka aka ba, haka aka zauna ba wanda yake rufe gidansa, ba wanda zai shiga. Saboda doka ta tsaya.
Subhanallah.
To haka doka take, tunda kamar da wani ba in dai da doka.
Ba san igiyar ba.
Ba da zai Allah da ya san dan adam ya ce da shi wa fitna hayatu. Ya ce in kisasin nan abin da ake nufi shine idan ka san ka kashe za a kashe ka. To ka raye kanka, ka raye wanda za ka kashe.
Haka yi.
Shi ne abin da Allah ke nufi. Ba za ka kashe wani ba kuma kai ba za ka kashe ka ba. To amma kai aka ce ba za a yi ba.
Subhanallah.
Da ake ganin saboda wai aka ce wai su bature sai ce wai wannan abin rashin adalci. Yaya mutum ya kashe wani kuma shi kuma a kashe shi? To ai kaga an yi babu kenan. To an ji an yi babu, to an daina kisan?
A to.
Haka ne saboda ka san kashe ba za ka shiga ba. Amma da ya san sun kashe za ka kashe sai ki. Kamar yadda gashi doka ce a can ta yi.
Eh.
Cewa in ka rufe gidanka ma kai laifi. Kowa sai ya bar gidansa. In an ce ɗan laifi kai laifi.
Subhanallah. Subhanallah. Allah taimake mu. Fatiha da salatul Fatih. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط قل هو الله ɗaya, salatul fati uku, adiya ga shehi. Allah subhanahu wa
Salatul Fati.
Salatul fati.
Wannan shari'a Allah kara biyu rayuwa.
Alamu na shara gaba ɗaya ɗaya a yuli alifa, Allah ƙara man lafiya.
Duka bukatun Allah biya mana. Salatul Fati.
Salatul fati, Allah biya dukkan bukatunmu. Falaka da nasi, Allah ya tsare dukkan abin ki na fili da na ɓoye, na mutum da aljan, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah subhanahu wataala ya tsare mu.
Karanta Fatiha.
Fatiha gaba ɗaya ɗaya. Ai da saura, wai yaushe za a yi tashi? Ai da saura tukuna, za mu ɗan ƙara kaɗan. To.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.